Allah ba zai basa haka ba bayan an ga kuskurensa kuma an ci gaba da bi, Allah ba zai yafi ba. Amma idan ka gyara kuskuren, ka roƙan mai afuwa, sai ya samu sauƙi. Ni yanda ba da Buhari guna zai zo, ba zai je gunsu ba, guna zai sauka. Ce wannan masoyina ne, yana rage nauyi, ku makiyana ne, abinci kuke nema da littafi na, shi kuma wannan rage min nauyi yake. Zan kawo muku hadisin wanda zan ba ku misali, sannan in ba ku misali wancan wanda an wuce da shi zan fara ran juma'a, cewa wannan hadisin da na wuce to ga a inda mahaɗin karatun yake. Kwa gani wajen shafi 3000 ne tsakanin sirrin da ya sa yi wannan datsewar da datsewar, sirrin datsewar ratar da take tsakani jazza ne ƙwarai. Inda za ka ɗauko ubbi ka duba inda magana take, wannan da ita ce sirrin datsa wannan abin da yi. To kaga yanzu da ba Allah ya wa bawa ludufi ba, ta za ka gani, ta za ka gane ka karanta magana shafi 3000 har ma ka tuna ta, za ka ga ka tada illar baka sani ba. In na rantse muku ni dai a sani na ban san malamin da ya gano sirrin datse wannan ba, in ban ce babu ba, amma ban san shi ba. Wai masu tuhumar kamar wani littafi nake duba ina gano maganganun nan, to billahi allazi la ilaha ban san malamin da ya taɓa rubuta wannan maganar ba. Kai duk maganganun nake kawo muku ban gansu a wani littafi ɗaya ba, ban ce babu ba, ido na bai gansu ba. Kuma da suka ce littafai nake cirowa, sun faɗa muku littafan? Ba sun ga magana ɗaya a littafi ɗaya da na shiga uku, sai sun yi fa sharafa nadi. Ai ga abun gata Allah ya ga dawo na dan saka misali a hada har littafi akai sirrin yin tufatin nasbi kenan. Ta tona asiri a dawo na kwafo, nace ayya kun ɗauko tsiya. Aka dawo na tamiye kwafa ga abun mun gani ga tawaye akai. Da na yi musu muƙaddima ba su gwammace da sun yi shiru ba. Muƙaddima ba tafi musu bala'i kan akhda'u ibn Taymiyya ba sau miliyan. To wannan muna jan hankalinku kansa ku gane saboda abu biyu. Na ɗaya, ku daɗa imani, abin nan ba cin mutuncin kowa muke ba, kare addinin mu muke. Ku ba kwa jina, za ku daɗa imani. Sanda zan fito muku da wannan karatun da a can ban muku ba, amma yanzu zan muku shi ba dan in ɓata Muslim bin al-Hajjaj ba rahimahullah, dan in tabbata muku da cewa iyakar yi a kaucewa mutunci. To ni har kafirai ma har kafirai ba yaƙar musulmi suka yi ba mutunta su nake. Ni har kafiri ba mutunta shi nake. Kun san mutuntawa? Ma'anar mutuntawa, mutuntaka daga mutuntaka shine kai mu'amala ta mutum ba ta dabba ba da ɗan uwanka mutum, shine mutuntawa. To ni har kafiri sai dan ya cuci musulunci, ya bayyana gabarsa ga addinin musulunci, to sannan zan gaba da shi mutum da mutum. Amma in dai na tabbata kawai baya musuluncin nan ne, kafircin nasa ba na ƙin musulunci ba ne, to ba na ƙinsa shi, ina mutunta shi, sai dai in ƙi kafircin nasa, dan kafirci abin ƙi ne. To ya kuma zan zo in raina malaman musulunci ina mutunta kafirai ma? Ina da abokan kiristoci, ko azumin nan sun turo min da barka da sallah, in za su kirsimetin na tura musu happy Xmas, ina tura da dogon zance in yabi Annabi Isa in mai kirari, in musu murnar zuwan Kirsimeti. Don kuma zo in taɓa malamin musulunci? Malaman Kirista ina tura musu. Akwai malaman Kirista da muke musayar taya murnar bikin Idi da Kirsimeti da su, dan tura musu ina muku murnar Kirsimeti, za su ce muna murnar maulidin Annabi. Sai kuma zo taɓa malamin da ya yarda da Annabi? Wannan ba ɗabi'a ta bace a ɓatan. To ran juma'a zan fito muku da sirrin da na ɓoye da kuma zai yi muku amfani. Ko ba ku buƙata? A ku faɗan gaskiya dai. Mudassir, na ga ka ɗan kau da kai haka. To alhamdulillah.
Ga alama lokacin magariba yayi, na ga ana tashi alwala na da raguwa. To jama'a, taba karatu kafin a kira. An yi rasuwa, mu je mu magariba a can. Mun yi rashi jama'a, babban rashi, lawan mai hoto wanda duk sati shi yake tara ta canya mun hoto. Allahu akbar, Allah ka ji kallawan. Wannan karan na fito sai na gaba shi, na ce Allahu akbar, rayuwa kenan, rayuwa kenan. Da satin nan zai je can yake tsayawa, da na fito ya ɗauke ni. Kuma haka yake yin zan tafi shine mutum na ƙarshe, sai nan shiga gida ya ɗauke ni. Juma'a nan ma an ce ya ji Ashabul Kahfi ya ɗau hotuna, ban je ba ne. To mun rasa shi jama'a, can za mu da Allah ku yi haƙuri mu hawo abin, kuma ba nisa na kafa ma za su iya sauri can sama ne, mu je mu sallan magariba. Saboda kun ga kun da abin da nake gaya muku, a ba kar a tafi tukun, bari in gama nasiha. Kullum nasiha nan ne mana. Yanzu wa ya san cewa lawan ne bayan Raubilu, Raubilu da za mu shiga azumi, yanzu gashi lawan ko. To yau tun da yake komawa hutu ne ba a cika yadda ya kamata ba, mun ce ai nafaha ta marayu. Ɗaya nawa bari ne? Biyu ne, maza ko mata? Maza. Kana shekarar su nawa? Mitsa mitsa. Ya salam, yaran nasa ma diya yayyu ne bari. Allahu akbar. Wadda ta rasu yayi wani auren ne koko? Allahu akbar, Allahu akbar. Kun gani jama'a, yanzu gashi marayu sun kuma karuwa. Ina ke ta faɗa yi wa kai ne da shi ake yana ce sabta za aka yi na Rabilu da shi muka yi. Yanzu ba gashi ba shekaru ake magana. Ba da ganin ni a yaro ne, ni yaro ne, duk yara ne waɗannan. Eh, Rabilu yaro ne ƙarami. Cikin azumin ma akwai a ƙofar Wambai a matasa yan Ashabul Kahfi, yaro ne ƙarami. A nan abin nan ma ya sunanta nan Jakara, wani matashin ɗan kafi ko auren ma shi bai ba, wai wannan nan sun yi aure shi Awwal, an ma kai kuɗin gada salga. A to ba wani gada salga, eh haka ne, wanda ya hadari shi ma bai aure ba. To wannan ni nake faɗa ma na Jakara da naje an kai kuɗin auren aka ci, ba ma yi auren ba shi. Haka dai a azumin nan wajen matashi biyar muka rufe. Saboda haka duk irin wannan abun na kirki wai neman lada ne kuma yi wa kai ne. Sakaran juma'a kowa ya to da shiri a yi nafa, a duba me ya kamata kwamiti ya je kai musu. Dama mun kashe ɗan abin da muke da shi na marayun gaba ɗaya a wannan harkar azumin, mun kashe ba komai asusun marayu. To yanzu ga wasu sun zo jiya su biyu, da haka sai a yi sabon nafa, a haɗa abin da za a je a kai musu na ɗan tallafa kafin Allah ya ba mu ikon da za mu dinga ma ɗaukan nauyin rayuwarsu. Abin da ya kamata kenan. Saboda girman ma'aiki ya aka ɗauke littafin ko da ke na ce can za a tafi ko? To mi salati ga annabi. Rahim to barakta ala sayyidina Ibrahim sallallahu alaihi. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gidan can sama ne yamma akan titi.
An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 9 ga watan 6 shekara ta 2019. Najarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko neme ma unguwar Tudun Yola Jatto Daurawa Furnitures, ko neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma haɗa zama na gaba.